Akwai wani sarki da aka yan kidnapping ko suka sace. Sarkin ina? Gobir. Suka ɗaure masa hannu, suka fasa masa ido, suka dinga dukansa. Ni a gani na, musulmi na nagari na Allah ba zai wannan aikin ba. Farko muna yin addu'a, muna yin tawassali da abin da muka yi wa Allah ya ji daɗi, muna tawassali da abin da muka yi daidai, Allah ya kuɓutar da wannan bawa nasa, Allah kuma ya kwantar wa iyalansa da farin ciki da mabiyansa. Wannan sarki ya kai shekara 74. Shekara nawa? 74. Yaro matashi ya zo ya dinga dukan wanda ya kai sa'an mahaifinsa ko kakansa ma, kuma tare da haka ka dinga barazanar kashe shi, in ba a baka kuɗi ba za ka kisa. Wallahi al'azim, duk wanda ya saci wani ya azabtar da shi, ya jira ranar da babu wanda zai alƙalanci sai Allah. A wannan ranar zai gane kuransa. ‘Yan kidnapping, Allah shirye ku, amma ku sani kun ɗauki mummunar hanya. Wannan bawan Allah da aka sace musulmi ne, mai sarauta ne. Manzo Allah ya ce idan wani mai karamci ya zo muku, yana gaya wa sahabbai, ya ce ku karrama shi. Ina jin mun karanta da ku a cikin wannan littafin hadisin da yake magana akan cewa manyan mutane ma da suke da wasu kurakurai wanda suke da kima, in dai kuskurensu ba addini zai cutar ba, manzo Allah ya umarce mu da mu kau da kai daga me tozarta su da wulaƙanta su. To yanzu a ɗauki mutum mai kima, mai daraja, dattijo, shekara 74 fa ba wasa ba ce, kuma a ce kana neman wai sai an baka wani abu na duniya wanda kai ya kamata kai tunanin wace hidima za ka yi masa. Kuma saboda lalacewar ƙasar mu ba, wai yanzu roƙo ake da bara a bada kuɗin fansarsa, fanso rayuwarsa. Roƙo ake da bara a bada kuɗin fanso shi ma. Sai an ja hankalin yanzu gwamnati akan ƙimar wannan mutumin ba, sai an ja hankalin gwamnati. Tsakani da Allah, a Najeriya muna shan wahala. Ƙasarmu, garinmu, inda aka haife mu, duk duniya ba mu da sama da Najeriya fa yanzu. Ba inda muka sani sai ina? Najeriya. Amma wahalar rayuwa ta yawa, ana maganar abinci, ana maganar man fetur, ana komai ma maganarsa ake, wahala ta yawa. Wallahi da gaske ne mutane suna cikin kunci a wannan rayuwar, ba wai ko na kusa ba. To wace iriyar ƙasa ce wannan? A sa muku bam a kashe ku, a sace ka, babu wanda ba za a iya sacewa ba, dan an saci mutane masu daraja. Banda wannan, ba a saci Malam Ahmad Suleiman ba? Mutum nawa aka sata? Amma ba wai muna tallan a saci wa'annan da za mu faɗa ba ne. Ba mu taɓa ji an sace gwamna ba ko an sace Tinubu. Kai, ba gwamna ba, ba mu taɓa jin an saci ɗan gwamna ko ɗan Tinubu ba ko ɗan shugaban ƙasa Buhari. Me yasa to su bayan da za a yi su ɗauku ne sai mu? To akwai wanda ɗauke ɗansa in aka ɗauya ɗauka ba a dawowa ko?
Amma yanzu al'adar ƙasar nan tun da mulkin siyasa ya zo shine yayin da duk aka samu zubi na 'yan majalisa da gwamnoni da kwamishinoni, motocin da aka sayar da su aka kashe kuɗi maƙudai aka rarraba musu, sai an sake sayan irinsu, an sake raba musu. To a ƙasa da ake cewar babu ƙimar kuɗi ya karye, saboda me za mun yi ma kanmu nasiha idan aka yi haka? Mun yi ma talakawa nasiha idan muka yi haka? A ce su su haƙura, amma mu ba, amma a jagorori su ba za su haƙura ba? Su ba za su haƙura ba? Su ne shafaffu da mai.
Saboda ai wajibi yayin da ya zamanto za a yi haƙuri, zamanto su ne na farkon masu haƙuri. Ba ku ji Annabi sallallahu alaihi wasallam abinda Allah yake ce masa, "Wa ana awwalul muslimin", ni ne farkon musulmi. Ba zai ce ku musulunta ba sannan shi kuma yana jira tukuna, shi kuma nasa daban, sai ya fara yi. To shugabanni, ku za ku nuna, ku za ku nuna yayin da kuka ce a yi haƙuri, abubuwa suna nan tafe, to kuma ku yi haƙuri, abubuwa suna nan tafe. Yayin da yalwar ta zo, sai kuma ku yalwata ma kanmu yayin da ku yalwata ma kanku yayin da kuka yalwata ma talakawa. Amma ba zai yiwu a ce na ƙasa su rinka haƙuri ba, na sama ba za su yi ba. To mu yawaita addu'a. To sannan kuma a sakamakon wannan abin da ya faru na zanga-zanga, wannan ta bayyana gajiyawa da gazawar hukumomi, musamman hukumar tarayya. Dole ne kuskure da ta yi ta ɗauki wannan kuskuren. An janye tallafin mai, an dawo da shi, amma al'umma bata san an dawo da shi ba. Abin da ake biya na tallafin mai ya fi abin da ake biya kafin a janye tallafin, saboda kuskuren hukuma. Lokacin da ta janye tallafin mai, a kuma lokacin nan ta ƙyale naira, bata tsare ƙarfin da ingancin naira ba. A lokacin nan aka cire gwamnan babban banki. A lokacin nan mataimakansa, wanda su ne za su tsaya su tsare mutuncin naira, aka kama bincikensu, kawo wannan takarda, kawo wannan takarda. Kullum a tsorace suke. Daga baya aka kwashe su gabaki ɗaya, aka kawo mutum ɗaya aikin banki, babban banki ba, bai san yadda ake tsare kimar kuɗi ba. Yayi wata da watanni yana matsayin gwamna kafin a sa masa mataimaka. A lokacin nan da aka yi wannan, naira ta riga ta yi tashin goron zabo, ta riga ta gama karyewa. Saboda haka yanzu duk ƙoƙarin da ake ƙoƙarin gyara wannan kuskuren ne kuma ya zamanto ya gagara. Saboda haka wannan kuskure da gwamnati ta yi, dole ta yi itirafi da shi kuma ta ɗauki matakai na gyaransa. Daga cikin matakan da mun yaba ma gwamnati a cikin abin da suka yi, cewar za a sayar da gangar mai ga kamfanin tatar mai na Dangote da naira, da kuma duk waɗanda za su tace mai za a sayar musu gangar mai da naira. Wannan zai rage buƙatar dala da ake yi domin a shigo da mai. Wannan mataki ne kyakkyawa, duk da ba abin da ake kira zartarwar shugaban ƙasa ba ce, amma zartarwar majalisa ce ta ƙasa baki ɗaya ta zartar akan wannan. Muna da labari, kamar yadda kafofin yaɗa labarai suke faɗa, cewa matatun man nan, musamman na Dangote, har yanzu wannan umarni ba a so mu aiwatar da shi ba. Idan aka mai da hankali akan aiwatar da wannan umarni, masana tattalin arziki sun bayyana cewa yana daga cikin abin da ake fata zai ƙarfafa ƙimar naira, zai ƙarfafa ƙimar kuɗinmu. Ƙarfafa ƙimar kuɗin nan namu shine zai sa ya zamanto an ci gajiyar tallafin da ake bayarwa, wanda a yanzu ɗin nan gwamnati tana ba da tallafin nan, amma ba za mu ji shi ba, saboda har yanzu nairan nan fa ya kamata a ce tana 700, amma yanzu tana 1,500 da 1,600. Saboda haka ba zai yiwu ba an fitar da 600,000 an sayo mai, sannan a zo in aka tashi sayar da shi, a sayar da shi akan abin da yake ƙasa da abin da ake sayar da shi yanzu. Bal haƙiƙatan in aka tashi sai da man nan, sai ya kai 300,000 lita ɗaya, inda ba don gwamnati tana yin ma tallafin ba. Saboda nairar da ta karye, gwamnati ce take ba da tallafi akan naira, akan dalar, akan nairar, akan dalar da ake saya a shigo da man daga waje. To ga mai Allah ya kawo mana wanda za a fitar da shi a cikin ƙasa a tace shi.
Jinkirin me ake yi? Jinkirin me ake yi na sai da man nan ga matatar mai ta Dangote? Mun ji bayanin da gwamnati da waɗansu jami'an gwamnati suka yi, suka ce ba zai yiwu a hana shigo da mai daga waje ba, saboda zai zamanto kamfani ɗaya shine kaɗai yake sayar da mai, sai yanda ya yi da farashin mai. To a tafi a haka ɗin mana, a sayar masa a naira, kuma gwamnati ta bashi tallafi, domin in aka tashi ba da tallafin, aka ce ana sayar da gaggan mai a kasuwa ta duniya, gwamnati ta ce ta yi masa ragin abin da yake zai kai kimar $2 ko $3 ko $4 akan kowace gangar mai. Shi ne matatar man aka rage masa. Wannan ragin da ake masa dole zai tasiri akan yadda zai sayar da shi. Sai kawai gwamnati ta mai da hankali kan ta hana fasa ƙwauri da manmu ana fitar da shi zuwa ga makwabta, saboda a lokacin nan an sanya tallafi, kuma tallafin wanda yake mutane ne za su amfana mubasharatan. To waɗannan kurakurai da gwamnati ta yi, dole ta fito ta gyara su, kuma a tashi da gaske. Amma gashi nan ana ta yaɗawa, an yi mataki kyakkyawa, amma aiwatar da shi yana nema ya gagara. Aiwatar da shi yana nema ya gagara. Jiran me ake yi? Sannan abu na biyu, an samu rarar kuɗi wanda gwamnatin tarayya ta ce ta ba ma jihohi. Gwamnatin tarayya ta ce ta ba ma jihohi, har an faɗa abubuwan da aka raba musu. To yana da kyau jihohin da ba sa yin abin da ya cancanta su yi, ya zamanto an gani a ƙasa. Mun san akwai jihohi da suke ta ba da tallafi, ana tara mata ana ba su jari, ana tara a waɗansu, ana biya musu kuɗaɗen makaranta da sauran abubuwa waɗanda jihohi suke yi. To ya kamata a gani sosai. Gwamnati ta ce akwai abubuwa da ta fitar na tsare-tsare ga samari, wanda dole mu kula da samarin nan, domin su aka ziga, su ne suka rasa aikin yi, su ne ba su da abin da za su rasa idan ma sun fito sun yi zanga-zangan, sun yi ƙone-ƙone, haka suke gani. To duk da muna kira a janyo, wato a magana da hankalinsu, to kuma a kula da abin da zai tabbatar da maslaharsu. An fitar da tsare-tsare waɗanda suke samari za su amfana, fi'a daban-daban, ɓangare daban-daban, wajen tsare-tsare sun kai guda biyar. A shekarun baya, a gwamnatin da ta wuce, an yi tsarin N-Power, wanda aka ɗauki samari waɗanda suka gama jami'a, suka yi NYSC, ba su da aiki, aka je aka ba su koyarwa, ana biyan su albashi. A yi rajistar ta zo ta gagara. Cikin jihohinmu na arewa ba jihar da ta mai da hankali ta yi wannan sai ɗaya daga cikin jihohinmu, ita ce jihar Bauchi. A lokacin nan aka sanya jami'i na musamman na gwamnati akan wannan. Shi yasa jihar Bauchi ta fi kowa cin, samarin jihar Bauchi suka fi kowa cin gajiyar wannan al'amari. Kuma idan muka kula ma, da aka yi wannan zanga-zanga, abin ya zo musu da sauƙi a Bauchi, don ranar da aka yi duk makabarta suka tafi, aka yi gyaran makabarta bisa tsarin da gwamnan ya bayar. Allah ya saka masa da alkhairi. To muna kira ga sauran gwamnatocinmu na arewa su koyi da wannan. Waɗannan tsare-tsare da ake fito da su, 'yan kudu su suke cin gajiyarsu. Ko ba ku kula ba, 'yan kudun nan da suka rinka zaburar da mutane, da suka rinka zaburar da mu ai wannan al'amarin, me faruwa ƙasarsu? Me suka ƙona? Dukiyar wa suka ƙona? Wani attajiri suka je suka fuskanta? Wani kayan gwamnati suka je suka fuskanta? Suna mana gori cewa wannan center ta SCC da aka kafa, wadda babu kamata, babu kamata a Najeriya baki ɗaya. Dan ɗan uwanmu wanda ya san ciwon arewa, Malam Isa Pantami, shine ya tsaya sai da aka yi ta. Yayin da aka ƙona ta, waɗanda ba su sani ba su sani, wanda waɗansu sun gani. ‘Yan kudu su ne suke cewa dama ai wannan mutanen ba su cancanci a yi musu irin wannan ba. Aka je kawai Wani dan saboda yana ganin shi ɗan ɓangaren ne ya zo ya yi. Wato ana tuhumar kan cewa ba abin da ya cancance mu sai dai mu rinka yawo muna gararan ba a titi. Amma abin da zai ba mu sana'a, abin da zai ba mu samarinmu su san ciwon kansu, ya zamanto suna zaune a nan Najeriya suna aiki da ƙasashe daban-daban, don aikin kwamfuta ne wanda za a kafa hub, kamfaninnika na ƙasashe daban-daban, America, China, India, su zo su sanya ma'aikata, su zo su sanya yara suna yin aiki. Abinda za su biya su bai kai abinda ake biya a sauran ƙasashen su ba, saboda yanda ƙimar kuɗin mu yake. Amma mu kuma a nan zai zamanto kuɗi ne mai ƙima. Yaran mu su zauna domin suna da basira, suna da basira, suna da sanin, suna da hazaƙar. Amma wai ka ji suna ce mana ba mu cancanci wannan ba, kuma su ne suka ziga yaran namu su fito su zo su ƙona wannan wajen, da su da waɗansu 'yan siyasa masu marasa kishin al'umma, wanda su ma kuma suna da manufa mummuna. Shi yasa muke addu'a, muke cewa man aradana wa arada ummatana bi sharrin wa su'in fa ashghilhu bi nafsi wahbishu fi badani waj'al kaidahu fi nahri waj'al tadbirahu tadmirahu ya qawiyyu ya aziz. Allah, duk wanda yake nufin mu da sharri, yake nufin al'umman mu da sharri, Allah ka shagaltar da shi da kansa, ka shanye jikinsa, ka sanya mummunan shirin da yake yi ya koma akan halakar da kansa ne da kansa. Kai ne mai iko, kai ne mai izza. Shi yasa muke wannan addu'ar a cikin kunuti, saboda akwai su a cikin mu sun zamanto sun sa rigar jagoranci, amma ba su cancanci jagoranci ba. Su ne suka zamanto da alamar tashin alkiyama da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana: idza usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'a. Idan aka jingina al'amari ga wanda ba su cancance shi ba, ka saurari sa'al alkiyama. Ina shugaba wanda shi ne zai zo ya raba mutane kuɗi su ƙone-ƙone, ya raba mutane kuɗi su ɗauki makami, su rinka sace-sace, don kawai a tabbatar da manufarsa ta siyasa, ko don game a tabbatar da abin da ya sanya a cikin zuciyarsa, a ce kuma wannan yana son al'umma? To ga Allah muka kai kukanmu a kansu, kuma Allah zai share mana hawaye a kansu. Saboda haka muna ƙara kira ga gwamnati a mai da hankali akan wannan al'amari, a samu jami'i na gwamnati na jihohinmu wanda za su tsaya su bibi waɗannan tsare-tsare su amfana, domin 'yan kudu su ba sa sauraron wannan, suna amfana. Shi yasa yawan yawansu suna cikin ƙananan sana'o'insu, ba su da lokacin da za su fito a yi waɗannan tashin hankali da su. Amma mu samarinmu an mai da su ba su da sana'a, sai dai kawai yayin da duk wani yake son ɓarna sai ya zo ya raba musu 2,000 biyu, 2,000 biyu, su je su yi ɓarna, saboda ba su da abin da suke. Inda suna zaune a kasuwarsu ko a wajen sana'arsu, wannan an isa a yi musu haka? Kuma gashi gwamnati ta fito da tsarin, amma su waye suke amfana? Su waƙiyan namu. Yanzu a ƙasar Iyamurai, wanda duk wannan kira a fara zanga-zanga daga wani Iyamuri wanda yake zaune a ƙasar Burundi shine tawalla kibrahu, insha Allah wa lahu azabun azim. Da shi da sauran ƴan uwansa, yawa yawansu ƴan ɓangaren kudu maso gabas ne gabaki ɗaya. A nan wajen ba a yi zanga-zanga ba. To ba za mu yi la'akari ba? Alaysa minkum rajulun rashid? Ba mu da mutum wanda yake mai hankali, yayin da muka ɗauki masu hankalin muka watsar da maganarsu? Gwamnatin tarayya sun yi albishir tun kafin wannan zanga-zanga ta zo cewa shekara mai zuwa bututun gas zai iso zuwa arewa har zuwa wannan gari namu mai albarka. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka. Wannan bututun gas shine zai sa masana'antu su tashi, aikin walda za a buƙace shi fiye da yadda kake tsammani, don kowace masana'anta za ta samu sai ta zo ta jona da bututun mai, ta janyo nata bututun zuwa inda zai bata gas ta yi makamashin aikin masana'antarta. Za a buƙaci masu walda, za a buƙaci masu walda. Ina 'yan walda suke cikin yi samarinmu wanda suke gama sakandare, Kashi 35 ba sa su ne kaɗai suke ci gaba da karatunsu, 65 suna nan zaune. Me gwamnati take yi a kan aima mutane horarwa ta musamman, ta ƙwarewa ta zamani, wanda za su samu wannan sana'a, wanda za su samu wannan sana'a ta walda, wanda buƙatarta daga zarar bututun man nan ya zo, za ku ga yanda buƙatar za ta kasance? Kira mu ga gwamnatin tarayya a cika wannan alkawari, bututun man nan ya iso zuwa nan arewacin Najeriya domin masana'antunmu su tashi. Da yawa daga cikin mushkilolin da muke ciki yanzu ba abu ne waɗanda suke wato irin wannan tallafin da gwamnati take kawarwa zai zamanto ya yi maganinsa ba. Abin da zai maganinsa, a samu sana'anta arziki, a inganta noma, a inganta sana'a. Shi ne zai ba da kima ga dukiyarmu, shi ne zai kawo saukar farashin abubuwa, shi ne zai sa ana zuwa ana neman kaya daga wajenmu, ba ya zamanto kullum muna neman dalar da za mu shigo da kaya ba. Sannan kuma gwamnatocin jihohi su tashi tsaye a kan yin waɗannan abubuwa na wato saman ma da matasa abin da yake idan aka yi musu horo aka ba su sana'ar, ba kawai za su zauna ba ne ba su da aiki. A duba a ga inda ake da buƙata, a samar da sana'ar da horon da za a yi don mutane su samu. ‘Yan uwa musulmi, Allah shine gatanmu, Allah shine gatanmu, kuma Allah maɗaukakin sarki ba zai tozarta al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Da haka kada mu yanke ƙauna, kada mu yanke ƙauna, kada mu yanke ƙauna. Allah yana tare da mu matsawar muna muminai. Allah yana tare da mu matsawar muna muminai. Jarabawa tana zuwa, amma mumini shine mai samun alheri a cikin jarabawa ta hanyar mayar da al'amarinsa ga Allah da haƙuri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu tsara Allah, Allah zai tsare mu. Dan haka ƴan uwa musulmi, mu ci gaba da tsara Allah, mu koma ga Allah, mu yawaita addu'a, mu yawaita neman gafara Allah, kuma mu sani cewa shi shugabanci a cikin al'umma inuwar Allah ce a bayan ƙasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alherin shugabanninku su ne waɗanda kuke musu addu'a, su ma suke muku addu'a. Mafi sharrin shugabanninku su ne wanda kuke tsine musu, su ma suke tsine muku. Mu guji tsine ma shugabanni, mu guji tsine ma shugabanni, mu yawaita yi musu addu'a kan Allah ya kyautata su, ya shiryar da su akan abin da zai kyautata wannan al'umma. 'Yan siyasa su ne suke fitar da shugabanci. 'Yan siyasa sun zamanto ɓata gari a cikin al'umma. Mu yawaita addu'a Allah ya gyara su, Allah ya gyara su. Sannan abu na ƙarshe, yayin da al'umma ta shiga cikin tsanani, ana cewa a yi haƙuri. Haƙurin nan da za a yi, ba kawai talakawa ne za su yi haƙuri ba, masu mulki kuma ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri daga rage ma kanku irin jin daɗin da kuke yi. Ba zai yiwu ba a ce yayin da ake cewa an yi tallafi, a ce 'yan majalisa ta tarayya, majalisar jihohi, kowa an sai masa sabuwar mota, kowa ce kimanta miliyan 120, kowace an ce mata kimanta miliyan 120. Shugaban ƙasa an sayar masa sabon jet wanda Allah ne kaɗai ya san kimarsa, ana ta faɗa. A gani cewar yayin da aka ce a ɗaure belt, a yi haƙuri, a takura, to kuma ku takura ma kanku, kuma ku sauƙaƙa al'umma ta gani. Wannan nasiha ce. Ko bai kamata ƙasa kamar ta Najeriya ana cikin wannan ba. Da a ƙasan nan abin da muka sani, jami'an gwamnati idan suka yi aiki, mota in aka ba su mota official ta gwamnati, masu tsoron Allah su ne wanda daga kowa ya dawo, wanda ya dawo daga aiki a haka zai aje motar nan. Idan zai tafi gidajen 'yan uwansa ko gidajen abokansa, motarsa yake ɗauka ya tuƙa, ba direban gwamnati yake kai shi ba. Idan ya gama aiki ya bar motar nan, wanda ya zo ya mare kujerarsa shi za a ba ma wannan motar. Amma yanzu al'adar ƙasar nan tun da mulkin siyasa ya zo shine yayin da duk aka samu zubi na 'yan majalisa da gwamnoni da kwamishinoni, motocin da aka sayar da su aka kashe kuɗi maƙudai aka rarraba musu, sai an sake sayan irinsu, an sake raba musu. To a ƙasa da ake cewar babu ƙimar kuɗi ya karye, Saboda me za mun yi ma kanmu nasiha idan aka yi haka? Mun yi ma talakawa nasiha idan muka yi haka? A ce su su haƙura, amma mu ba, amma a jagorori su ba za su haƙura ba? Su ba za su haƙura ba? Su ne shafaffu da mai? Saboda ai wajibi yayin da ya zamanto za a yi haƙuri, zamanto su ne na farkon masu haƙuri. Ba ku ji Annabi sallallahu alaihi wasallam abinda Allah yake ce masa, "Wa ana awwalul muslimin", ni ne farkon musulmi. Ba zai ce ku musulunta ba sannan shi kuma yana jira tukuna, shi kuma nasa daban, sai ya fara yi. To shugabanni, ku za ku nuna, ku za ku nuna yayin da kuka ce a yi haƙuri, abubuwa suna nan tafe, to kuma ku yi haƙuri, abubuwa suna nan tafe. Yayin da yalwar ta zo, sai kuma ku yalwata ma kanmu yayin da ku yalwata ma kanku, yayin da kuka yalwata ma talakawa. Amma ba zai yiwu a ce na ƙasa su rinka haƙuri ba, na sama ba za su yi ba. To mu yawaita addu'a, ƴan uwa musulmi, mu yawaita komawa ga Allah, mu yawaita addu'a. Allah ta'ala ya ce, "Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum." Ubangiji na bai damu da sha'aninku ba da ba dan addu'arku ba. Allah ka kasance kai ne mai al'amura a hannunka, ba abin da yake buya daga gare ka. Kai ne kake jujjuya al'amura, ka ce ba za ka damu da mu ba in ba dan addu'ar mu ba. Allah, muna roƙonka, Allah, muna roƙonka ka yaye wannan hali da muke ciki. Allah, ka musanya mana halin talauci da halin wadata, ka musanya mana halin tsoro da halin aminci, ka musanya mana halin matsi da halin yalwa. Allah, kai ne mai iko akan komai. Sannan muna addu'a, muna addu'a, muna kiranka ya Allah akan wannan mimbari. Mutanen da suka yi ta'addanci ga wanda daga cikin limaman da yake jagorancin bayinka, suka yi masa yankan rago a garin Magarya a ƙaramar hukumar Zurmi a jihar Zamfara. Limami ne na Juma'a, suka kama shi suka yi masa yankan rago. Allah ka san su, Allah ka san su. Allah ka yi masa intiƙami irin intiƙamin da kake ma waɗanda suka yi ta'addanci akan waliyanka. Allah, duk wanda ya adawa da waliyanka kana yaƙi da shi. Allah ka yaƙi da su, Allah ka yaƙe su, da su da waɗanda suka taimaka musu da waɗanda suka sa su. Allah ka yaƙe su, Allah ka yaƙe su, Allah ka yaƙe su. Allah ka shi kuma wannan bawan Allah, Allah karɓe shi cikin shuhada, Allah ka karɓe shi cikin shuhada. Wannan hali da al'umma ta shiga ciki, irin masifar da za ta sauko, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, mu da ba mu zalunci ba, Allah kakka kama mu da abin da wawaye suka aikata. Allah yana kishin bayinsa. Wallahi a ji tsoron musibar da za ta sauko akan irin wannan ta'addanci. Limami wanda yake kiran mutane, yake hawa kan mimbari, a kwantar da shi a yanka shi kamar rago. Ba a wajen da ake gaba da addini ba, ba a wajen da aka san ana kakkashe musulmi ba a cikin ƙasar nan, a cikin ƙasar musulmi, a cikin ƙasar musulmi, garin Magarya, ƙaramar hukumar Zurmi a jihar Zamfara. Ɗazun nan limaman suka bugo suke gaya mu. Allah ka share mana hawayenmu. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya muna gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.